Babu tambaya, babu komai.
Akwai tambaya. Tambaya ba.
Ko kuwa?
Ko kuma ku ƙare mana gujiya kawai ne.
A'a, na ji kun gamsu tunda ba ku yi tambaya ba kenan kun gamsu. A to shikenan, mu je Hausa kenan.
Mu je Hausa kawai.
To, salamu alaikum, jama'a 'yan jarida. Ina ba da gaisuwa kuma ina gode muku da kuka karɓi wagga gayyata da ɗan takara Muhammad Usman ya yi muku ta hanya ta don ya ba 'yan Nijar bayanin inda muka kwana dangance da zaɓe na zagaye ɗaya da zagaye biyu na shugaban ƙasa da ya shuɗe nan a ƙasar Nijar. Inda idan kuna tune mun kawo ƙorafi da tsokane-tsokane dangance da abin da bai dace ba cikin wannan zaɓen. Muka kai ƙara inda ya kamata a kai ƙara, kotun zartar da zaɓe cewa da Cour constitutionnelle a harshen Turanci. A nan ma muka ga koti ba ta tsaya tsayin daka ba, ta yi adalci, ba ta gayi gaskiya ba bisa ga abubuwa da yawa wanda kun san mun yi muhawara a kansu. Haccan daɗa ta yi kunnen uwar shege duka da wanga kashedi da ake mata kuma da jan kunne da jan hankali da ake mata ta komo ta gyara, ta zo ta yi rantsuwa na cewa da o'o ya zan shugaban ƙasa. A muka gama da muka ga haka da kuma shi har bisa ga yau kuma da Allah kai muna rai a gaba, ɗan takara Muhammad Usman yana bisa kan bakashi na cewa da shi zai tsaya bisa ga hanya doka da bin doka da oda domin ya nemo hakkin shi. Muka yi nazari, muka yi lissahi, sai muka samo hanya wadda aka gata an buɗa ta, ta haɗin gwiwar ƙasashen Afirka na yamma na ECOWAS da take da koti. Idan 'yan ƙasashe wannan na haɗin gwiwa sun ga ƙasa guda ko kuma wata hukuma ko kuma wata ma'aikata ta ƙasa ta yi musu cin haki, sai su kai ƙara can. Sai muka ɗauki wannan takarda ta kan ƙara gata muka sa ta ranar 21 ga wannan wata wanda muke ciki, muka sa wannan ƙarar. Kuma wannan ƙarar kuna ganin an yi mata rajista, kotu ya karɓe ta. Bayan ya karɓe ta kuma ya karɓi hujjojin da duka muka sa waɗanda suke su ne suke tallaba wannan ƙarar domin a tabbata zancen da muke na gaskiya ne, su ne kike ganin su wa'annan hujjojin suna nan. Kuma akwai wa'ansu wanda suke suna cikin yanar gizo, wanda idan kuna tune lokacin da muke kokowar shari'a akan wannan zaɓe, mun yi alkawalin cewa da daidai bisa ga hanyar doka ko ina tahiya za ta kai mu, za ta kai mu. Sai muka ce kuma za mu yi tanadin wa'annan sakamakon lissahin zaɓe wanda suke cikin takardu wanda ake ce ma procès-verbaux na dépouillement, inda ake rubuta sakamakon zaɓe na kowane akwati. Su babu takardunsu nan, abinda suke takarda 5054 suna cikin yanar gizo, kotu ta amshe su. Sai bayan haka nan alƙalai duka wanda suke guda biyar a wannan kotun sun samu wagga ƙara kuma sun samu hujjojin duka. Yanzu ga zancen da nake muku, gwamnatin Nijar yau an tuntuɓe shi da wannan ƙara, an kai mishi ita, ga takarda na shaidun da an kai mai, kuma an ba shi wa'adi na wata ɗai domin ya kawo amsa shi bisa ƙarar da muka aji. To, ya samu bayani kuma an ba da wannan ƙarar ga hannun shi ranar 22, kenan kwana ɗaya bayan mun aji ta, domin kotu ya gane wannan maganar tana da muhimmanci. Aka yi gauga aka kai ma gwamnatin Nijar. 23, 24, 25, 26, yau kwana huɗu kenan. Allah ya kai mana rai da lahiya, Kwana 26 suka yi ma gwamnatin Nijar saura ya ba da amsa shi, kuma an ba shi labarin da idan wa'adi ya kai bai ba da wannan amsa ba, to ana iya yin ma shari'a ko bai zo ba. Don ga shigawar shi koma yana wata kissa, ya yi tsaye, ya yi tsayin gwamen jaki, to wannan da mu da gwamnatin Nijar ne za a yi ma shari'a. Kun ji dai a gurguje a taƙaice ƙarar da muka aje abin da ta ƙumsa. Muna tsammanin tunda kotu ta a cikin hutu take na zaman yin shari'a, amma duk maganar da anka kai na ƙara tana iya amsa nan da wata 2 cikin watan Oktoba ko Nuwamba, lokacin da za a komo sabon zama na sabuwar shekara na koti, muna tsammanin za a yi wannan shari'a.
To bayan yanzu an kai kusan wata 2, wata 1 da rabi da yanzu za a ce. Shi wanda kuke jayayya da shi yana ci gaba da mulki. Yanzu menene kuke so? A rushe zaɓen ko menene kuke so?
Kamar yadda na ba da bayani, ita koti na ECOWAS wannan yana da ƙarfin cewa da nan an taka hakkin ɗan adam, nan an yi bambanci, nan an yi hihito, nan an yi wariya, nan an yi danniya. Duka wannan aikin ta ne ta faɗi, ta ce gwamnati nan ya taka doka, na gwamnati nan ya taka hakkin ɗan adam, don gwamnati nan ya yi hihito, ya yi bambanci, ya yi wariya. Idan an ka samu haka, kuma yadda muke tsammani cikin ɗimbayen hujjojin da mun ka sa na taka haƙƙin ɗan adam, za a samu ko da guda ne daga ciki inda za a ce a gwamnatin Nijar ya taka haƙƙin ɗan adam. Idan wannan ta samu, to ai kaga shi wannan zaɓen ya gurɓata. Kuma sauran magana ai ta biyo ga 'yan Nijar. Sauran magana ta biyo ga 'yan Nijar, tunda dai an ce wannan zaɓen gurɓatacce ne, su 'yan Nijar sun san matakin da za su ɗauka dangance da wannan abu. In sun yahe, sun yahe. Shi kuma wancan in ya gwada adalci, tunda bugun gaba yake yi da kotu ta zartar da ta ce ya ci, yanzu kuma an zo da shi da kotun nashi duka an kai ƙararsu, an ce abin da sun kai ba su yi ba. Ai in shi mutumin gaskiya ne kamar yadda ya gai, sai ce ya yi murabus. In dai shi tabbata mutumin gaskiya ne, tunda a yanzu bugun gaba yake yi da zaɓen shi an kai, kuma yana da hujjar da koti ta yi shari'a ta ce eh lalle ya ci. To an zo sama ga wannan kotun ya ce zaɓen ka bai yi ba. Kai in mutumin gaskiya kake, kai mutumin adalci kake, ai sai ka ce kai murabus ko? To muna jira mu gani. Muna jira mu gani.
To idan har kotu ta ba ta sai da yawa din bata ba ku gaskiya ba, ya za ku yi?
Ai shi wannan magana na rashin gaskiya ko ba, nan gada an ka ba mu rashin gaskiya Nijar me muka yi?
Dangana ko?
Eh?
Yanzu muka dara.
A'a, ai wata ƙara muka zo muka sa can koti na Abuja ko na ECOWAS. Wannan ma muna jira mu gani. Tunda dai hanyoyi akwai su. Kuma jagorancin da yake yi ba na wata guda ba, ai na wata 5 ne. Kuna tuni.
Shekara 5.
Na shekara 5 ne nake so in ce. Ai kuna tuni. Akwai misali shekarar 1996 an yi zaɓen da ya kawo gardama. Ya kawo gardama. Wa'ansu sun yarda, wa'ansu ba su yarda ba. Kun san yadda abin ya kasance. Shekarar 2009 zuwa 10 an yi haka nan inda ba a yarda ba. An san yadda abin da ya kasance. To nan ma haka nan, in tabbata ne an yi cin haki, in tabbat ne an taka hakin ɗan adam, to tahiya ba za ta wayi sahiya ba. Su 'yan Nijar sun san matakin da za su ɗauka akan wannan magana. Tunda mun kai tsaye har mun ka kai war haka, to za a yi wani abu.
Kana nufin za a sauke gwamnatin ko kuwa?
A'a. To ai ma ko ba a sauke gwamnati ba, kai da kake takaman zaɓen ka an kai kana bugun gaba kai an zaɓe ka, kuma a wayi saya a ce abin da baka yi ba, ai ka san wannan ma ai faɗuwar daraja ce, ko wannan ma shi ma bai da daraja. In mutum ne dai wanda yake jin kunya ba zai iya rayuwa ba a cikin wannan matsayin da ina. Fi sabilillahi.
An jarba?
Da wuya wallahi, kame kame ne.